به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اتقوا الله يا عباد الله، وتعلموا من يد نبيكم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Ya bayin Allah, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da gina masallatai, domin masallaci gidan Allah ne, ɗakin Allah ne a doron ƙasa. Babu wani waje da Allah yake so a doron ƙasa a duniyan nan irin masallatai. Babu kuma wani abu da Allah baya so. Mafi sharrin guri a duniya shine kasuwanni, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Allah ya umarce mu mu gina masallatai, mu kuma kula da su, domin ya zama a nan na mu tattara hankalinmu mu dinga ambatan Allah, muna zikiri, muna tasbihi, muna girmamawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa: fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijal لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah ya ce akwai wasu mazaje, akwai wasu mutane da suka dage suke zaune a cikin ɗakuna wanda Allah ya yi umarnin a gina su, a ɗaukaka gininsu domin a dinga ambaton sunansa a ciki. Ana samun mazaje masu imani da za su dinga tasbihi da safe da yamma a cikin wannan masallatai. Kasuwanci da neman kuɗi baya hana su su dinga zikiri, baya hana su tsaye da sallah, baya hana su ba da zakka, domin suna jin tsoron ranar da zukatansu za su juya zuwa gare shi, shine ranar alkiyama, ranar da idandanansu za su kafe su tsaya a gaban Allah, suna kwaɗayin abin da Allah zai sakamta musu da shi na ayyuka na ƙware da zama a cikin masallatai. Suna ƙaunar Allah ya ƙara musu daga cikin falalarsa, domin Allah shi yake azurta wanda ya ga dama ta hanyar da bai sani ba ma. Wayannan mutanen su ne wanda suke raya masallatai sau biyar a kullum, daga safe har zuwa dare. A nan suke sallolinsu guda biyar, suna tsaye da farillan Allah, sallar asbahi, azhar, la'asar, magariba da isha, duk a masallaci suke. Irin wayannan ne Allah yake magana a kansu. Allah ya ce masu zama a masallaci, masu raya masallaci, lallai muminai ne, inji Ubangiji. Ba wanda yake sabawa ya zo masallaci kowace sallah ya zo yi ta masallaci sai wanda yake da cikakken imani da Allah, wanda ya yadda akwai ranar lahira, wanda yake ƙaunar rahmar Allah. Domin haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce inna ma ya'muru masajid Allah, kaɗai masu raya masallacin Ubangiji su ne man amana billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya yadda cewa akwai wani wuni na ƙarshe shine ranar lahira, wa aqama as-salah, masu tsaye da sallah, wa ata zakka, masu ba da zakka suna da abin fitarwa, walam yakhsha illa Allah, ba wanda suke roƙo, ba wanda suke jin tsoro, ba wanda suke tattarawa a masallacin nan dan shi sai Ubangiji. Fa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadin, tabbas irin wayannan mutanen Allah zai dora su a tafarki madaidaici. Don haka zaka samu musulmi ko yaushe yana shauki ya tafi masallaci, zaka ga zuciyarsa jira take a kira sallah ya tafi masallaci. Duk sanda ya tuna wannan alkawari da Allah ya zai bashi, sai ka ji wato shauƙin masallaci ya kama shi. Kuma duk sanda ya tuna da bishara wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wa masu raya masallaci, domin manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, manzon Allah ce: man gada ila almasjid aw rah a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada aw rah. Ko saboda wannan hadisin mutum ya daina wasa ya ce zai sallah a waje.
Lallai ya taho masallaci. Manzo Allah ya ce wanda ya yi sammako ya fita da safe ya tafi masallaci, shine sallar asbahi, auraha, ko ya fita da yamma, shine ya tafi sallar azhar, la'asar, magariba, isha, ya je masallaci. Duk wanda yake zuwa masallaci da safe, da rana, da yamma, da daddare, a can yake yin sallah, manzo Allah ya ce a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan, Allah ya tanada masa wani masauki a cikin aljanna duk sanda ya je da safe ko duk sanda ya je da yamma. Duk sanda ka tafi da safe, Allah ya gina ma wani gida. Ka je sallar asbahi, ka je sallar magariba, ka je sallar isha, duk sanda ka je akwai gidanka. Kaga sallah nawa kake yi? Biyar. In ka tafi masallaci, ka je kai sallah so biyar a masallaci, kana da wato gidaje guda biyar a cikin aljanna. Wani zai ce ai gidan ya masa yawa. Aljanna ta wuce tunaninka. Ba yadda muke dan nan za mu shiga aljanna ba. Manzo Allah ya gaya mana yadda tsawon mutum yake, zira'i 60, kamar falwaya haka zaka koma ranar alkiyama. Yace kamun babanku Annabi Adam gundume man mutum kuma dan shekara 33 da ƙarfinka, ba wanda ya girma kowa, haka za a shiga aljanna da maza da mata. Allah ya ce uruban atraba, kai kowa kansu tsaye. Sau haka za ka samu wani yana da gida miliyoyi aljanna, don nasa ne, kuma kowane gida da mace a ciki, kuma naka ne kai kadai, ba kuma mai shiga, ba wanda zai gane ma matarka. Hurun maqsuratun fil khiyam. Saboda haka kullum in ka zo so biyar masallaci, kana da gida a aljanna guda biyar. Wannan bonus ne, kyauta ce daga wajen Allah subhanahu ta'ala, saboda ka zo ka raya masallaci. Sau haka ka zama cikin masu raya masallaci, ka zo ka raya shi. Musulmi yana raya masallaci da zikirin Ubangiji, da karatun Alƙur'ani, da kuma tsaye da farillar da Allah ya ɗora masa. Ana son mutum ya yawaita nafila a cikin masallaci, sannan ya koyi ilimi na shari'a ta musulunci, wanda a nan ne masallaci makaranta ta farko. Don haka an gina masallaci ba a son a yi surutu da musu a cikinsa, ba a jayayya a masallaci, ba a wata hira ta duniya, ba a ƙulla ciniki a masallaci. Wannan duk shari'a ta hana mu. Ba a yin wato wasanni wanda bai dace a masallaci ba. Qala al-imam at-tabi'i al-jalil Sa'id ibn al-Musayyab, babban tabi'in nan, babban shugaban tabi'ai Sa'id dan Musayyab yake cewa man jalasa fil masjidi, duk wanda ya zo ya zauna a masallaci yana zikiri ko karatun Qur'ani ko nafila ko yana sauran farilla, ya ce fa inna ma yujalisu rabba. Duk wanda ya zo zauna masallaci yana zikiri ko yana jiran sallah, to yana zaune da ubangijinsa ne. Kamar ka zo fadar Allah ne, kana zaune a gaban Allah subhanahu ta'ala. Fama haqquhu illa an yaqula khaira. Dan haka bai dace ka faɗo wata magana a masallaci ban ba alkhairi ba. Kar ka hira a masallaci, hirar da ba ta da amfani, ballantana hirar siyasa da musunsu. In ka zo masallaci, ɗakin Allah, a gaban Allah kake. Haka muke cewa ɗakin Allah, haka Allah ya sa masa suna. Sau haka ba wajen hirar da ba ta da amfani ba ne. Wanda yake zaune a cikin masallaci dan ya ambaci Allah, to manzo Allah ya tabbatar mana mala'iku suna zuwa su kewaye masallacin nan. Yanzu mun zo gaba ɗaya sallar Juma'a, yanzu manzo Allah ya tabbatar mana mala'iku za su zo su kewaye mu ɗin nan, suna zaune suna rubuta sunan duk wanda ya zo, duk wanda yake cikin masallacin nan za su rubuta. Sannan Allah zai sauko mana da rahamarsa. A yanzu Allah yana sauko mana rahamarsa. Sannan za ka ji an samu nutsuwa nan, duk ba wanda yake da firgici a yanzu abin da ake, saboda nutsuwa ta wajen Allah subhanahu ta'ala. Sannan Allah zai faɗi sunanka da sunansa da sunana da nasa a wajen mala'iku. Za a ce ga malam wane, ga alhaji wane, yana cikin wanda suke sauraron hutuba yanzu. Don haka ne subhanahu wa ta'ala zai ambace ka. Saboda haka ka ƙoƙarin zuwa masallaci. Sannan a ƙarshe za a ce a rubuto sunan kowa a masallacin. In aka rubuto, sai Allah ya ce to ku zama shaida ku mala'iku, duk na yafe wanda suke wajen. Duk wanda ya zo sauraron zikiri, zikirin Allah a masallaci, to ku zama shaida na yafe masa. Sai ya Ubangiji, ga wani can da keke ya zo hucewa, ya ji yayi ana addu'a ya tsaya, ba masallacin ya zo ba. Sai Allah ya ce ku rubuta har da sunansa, saboda wanda suke cikin masallacin albarkarsu za ta shafe shi. Wannan masallaci kenan ya bayin Allah. Duk wanda zuciyarsa ta zama ta ɗamfaru da masallaci, Idan ya gama sallah sai so yake sauri a wani kiran sallan ya dawo, to zai zama cikin mutane guda bakwai da Allah yi musu alkawarin zai sa su a ƙarƙashin inuwa ranar alkiyama. Mun san ranar alkiyama babu inuwa, sai inuwa guda ɗaya a ƙarƙashin al'arshin Allah akwai inuwa. Sai Allah ya zaɓi wasu mutane guda bakwai masu wani aiki daban-daban wanda za su shiga cikin wannan inuwar. Allah ka sa mana ciki. A cikinsu akwai wanda zuciyarsa shi dai ya zo masallaci. An sallah ya fita jira yake a wani kiran, zuciyarsa ta ɗamfaru da masallaci. Wani ma a nan yake zama. Manzo Allah ya ce to yana cikin wa'anda za a sa su a ƙarƙashin inuwar Allah, ƙarƙashin inuwar al'arshi, ranar da babu wata inuwa sai ita. Wanda yake tafiya masallaci, ya bayin Allah, kasancewa abin da ka to dukkanin manan kowa ya fito daga gidansa, wani daga ofis, wani daga kasuwarsa ya taho. To ka sani cewa kana tafiya ne a cikin wata daraja guda biyu. Sanda ka ɗaga ƙafarka za a rubuta ma lada a ɗaga darajarka, sanda ka sauke ƙafarka za a kankare ma zunubi. In ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah ce duk wanda ya taho masallaci ya zo sallar jama'a, to sallar jam'i Allah yana ninka darajarta, yana ninka ladarta akan wanda zai zauna a gida ko a ofis ɗinsa ko a kasuwarsa yi sallah sama da daraja 25. Wanda ya taho yanzu sallar nan, sallarka da za ka yi ta ninka darajarta da ladanta da falalarta akan wanda ya zauna a gida ya yi shi kaɗai ko a ofis ko a kantinsa ninki 25. Manzala ya ce bayan haka wa zalika, ga wani ƙarin kuma lada, annahu idza tawadda'a fa ahsana alwudu, idan mutum yayi alwala, yayi cikakkiyar alwala, thumma kharaja ila almasjid, sannan ya fito masallaci, la yakhrujuhu illa as-salah, ba abin da ya fito da su ya taho masallacin nan sai sallah. Ba alkawari suke za su haɗu da wani ba, a'a, sallah ce ta taho da shi masallacin. Sai mazala ce lam yakhtu khutwatan, duk takun ɗayan da zai yi, illa rufi'at lahu biha daraja, daga kafarka sai Allah ya ɗaga darajarka a wajen Allah. Wa hatta biha anhu biha khati'a, kana saukewa kuma sai a kankare ma zunubi. Taku ɗaya kana ɗaga kafarka ana rubuta ma lada, kana saukewa ana kankare ma zunubi har ka zo masallaci. Sai ka duba daga ina kake tahowa. Don haka wasu sabon manzon Allah, ‘yan Banu Salima, can wajen Quba suke, suna zuwa masallacin Annabi su sallah. Sai suka gidansu ya yi nisa daga wajen masallacin Annabi. Sai suke tattaunawa cewa gwara mu sayar da gidanmu mu dawo kusa da masallacin manzo Allah mu siyi gida, mu zama cewa sallah da wuri muke zuwa. Manzo Allah ya ji sai ya zo fito ya ce Banu Salima, ya ku Banu Salima, diyarakum, ku zaman ku a gidajen, kar ku siyar. Atharukum tuktabu lakum, ai duk takun da kuke lada ake rubuta ma. Duk takun da zaka ka to masallaci lada za a rubuta ma, ka sauke kafa a kankare ma. Kenan wanda yake nesa ya fi samun tarin lada na taku, wanda yake kusa da masallaci shi kuma ya fi samun tarin lada na zuwa da wuri da jiran sallah. Saboda haka kar ka damu, ka dinga tahowa masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa fa idza salla, idan ka zauna yanzu ake sallah, lam tazalil mala'ikatu tusalli alai. Yanzu idan ake sallama kafin ka fita daga masallaci ana sallamewa, manzo Allah ya ce to mala'iku kuma suna tsaye suna yi ma addu'a. Ma dama fi musalla, in dai mutum yana zaune a wajen sallarsa, mala'iku suna cewa Allahumma salli alai, Allah ka gafarta wannan bawan, Allahumma arhamhu, Allah ka yi masa rahma. Haka za su ta faɗa har sai ka tashi ka fita. So ka daina zaman masu gaggawa fita sallar nan dai ba wata lalura ba ce. Ka tsaya kai tasbihinka, kai zikirinka, kai addu'o'inka, dan mala'ika yana tsaye a kanka yana nema gafara. Wani daga cikin malaman ƙwarai azmin as-salaf salih yake cewa wanda zunubai suka yi masa yawa, kana da zunubai da yawa ka sani, ka dinga zuwa masallaci ka zauna jiran sallah. Ka yi sallah ka zauna jiran wata sallar, saboda mala'iku suna zaune suna cewa Allah gafarta masa, Allah yi masa rahama. Sai su taimaka ma, kai kana naka istighfarin, su kuma suna roƙon ma Allah ya gafarta ma. So duk wanda yake da zunubi da yawa ya dinga zuwa ya sallah ya zauna. Kuma manzo Allah yake cewa wala yazalu ahadukum fi salah man tadhara salah, duk wanda ya zauna yana jiran sallah to za a dinga rubuta masa ladan sallar.
Yanzu duk kun zo da wuri kafin lokacin juma'a. Ladan juma'a da za a bayar, idan za a yi minti 30 a yi sallar, ka zo tun wajen ƙarfe 11, to minti 30 daga 11 nan zuwa sanda aka tada sallah nawa ne? Kafin a fara sai a ga sallah nawa za a rubuta ma ladan sallar juma'a nawa. Sanda ka zo ka zauna kana jiran sallah, za a ta rubuta ma ladan wannan sallar kafin ma a yi sallar. So haka saurara sallah a masallaci abu ne mai kyau, ya bayin Allah. Ya ku muminai, masallaci yana da daraja a cikin musulunci, kuma yana jawo soyayyar Allah. Saboda haka ana son a girmama masallaci. Saboda wannan matsayin ne manzon Allah da kansa da kansa ya fara ginin masallacinsa na Madina. Da kansa annabi ya kawo, aka kawo tubali, ya fara haka, annabi shi ya fara haka, sannan sahabbai suka zo suka taya shi. Annabi da shi aka gina masallacin Madina. Lokacin da Madina Allah ya zo Madina, masallacin farko da ya fara ginawa shine masallacin Quba. Wanda ya je Madina ya san masallacin Quba. Allah ya gaya mana cewa shine farkon masallaci. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah ya ce farkon masallaci daga zuwan manzo Allah Madina shine masallacin Quba. Manzo Allah da shi aka gina masallacin Quba. To tunda ba a nan zai zauna ba, da ya gina musu sati ɗaya a garin, sai ya fito ranar Juma'a irin wannan, sai ya to wajen ƴan uwansu Banu Amr ibn Auf da Banu Salim ibn Auf. Sai ya zo dab da lokacin zawali yayi, sai ya gangaro, sai ya zo, sai ya musu sallah a wannan masallaci da ake ce masa shi kuma masjidul Juma'a. Ranar Juma'a a nan yayi. Sannan manzo Allah ya gangaro Madina. Sanda ya zo garin Madina aka tare shi, ya ce ku ƙyale wannan dabbatawa, wannan abun hawan nawa, an umarce ta da wajen da za ta tsaya. Ta zo ta zauna inda masallacin Annabi yake so. Manzo Allah ya ce to a nan za mu zauna. Manzo Allah ya ce wannan filin nawaye? Aka ce na wasu marayu ne. Ya ce a nemo mana su, za mu siya. Su siyan mana da shi. Aka kawo wakilinsu. Ce manzo Allah ya ce muna son mai gida a nan kuma da masallaci, nawa za ku siyan mana? Suka ce ya Rasulallahi, mun ban maka shi hubban wa karama, kyauta. Manzo Allah ya ce a'a, siya za mu. Ai masa kuɗi. Aka yi masa kuɗi, kuɗi kaza za a biya. Manzo Allah ya juya da masa ya ce Abubakar biya. Sai na Abubakar shi ya biya filin masallacin manzon Allah. Duk wanda ya sallah yanzu a masallacin Annabi, sai na Abubakar yana da lada. Umartarsa kawai ya juya, Abubakar biya su. Haka Abubakar ya biya masallacin Annabi. Ana gama, manzo Allah sai aka tone abubuwan da suke ciki, sannan Annabi ya fara foundation da hannunsa. Sahabban manzo Allah suna ebo tubala, wasu suna yin tubalin. Haka aka gina masallaci na farko a cikin garin Madina. Masallacin da yake da daraja ta biyu, manzo Allah ce yin sallah a masallacin nan nawa ya fi kai sallah a wani masallacin da lada 1000. In kai sallah ɗaya a masallacin Annabi, sai ka yi guda 1000 a wannan masallacin, sannan za ta yi daidai da sallah ɗaya ta masallacin manzon Allah. Sannan manzon Allah ce sai dai masallaci mai alfarma na Maka shine yafi wannan daraja. Wanda ya sallah ɗaya a masallaci na Maka yana da lada 100,000. 100,000. In ka samu kuɗi, ka je ka yi umara, ka yi aikin hajji, ka je ka samu sallolin nan a can, ka dawo da tarin wa'annan ladadin. Ko su ka tafi lahira da wannan guzurin da kyakkyawan zato, za ka shiga aljanna insha Allah. Allah ya ba mu dacewa. Duk wanda ba samu sun je ba, Allah ka hore musu yadda za su je. Wanda suka je, Allah ka ba su ikon komawa. Don haka ya bayin Allah, manzo Allah ya gina masallacinsa, sannan ya kwaiɗaitar masu hali ku dinga gina masallatai, in ji manzo Allah, saboda ya ce akwai lada mai yawa. Manzo Allah ya arwaito hadisai masu yawa daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga Sayyidina Usman dan Affan, babban sahabin manzo Allah, yake cewa na ji manzo Allah yana cewa man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah, duk wanda ya gina masallaci ya gina shi dan Allah, neman ladan Allah yake, buniya bana lahu mithlahu fil janna, Allah zai gina masa irin wannan masallacin aljanna. Kamar ana ce ma wanda ya gina masallaci dan Allah dan aljanna ne. Kana zuwa za ka samu tukuici na irin wannan masallacin a aljanna, Allah ya gina maka shi. Wannan lallai ya bayin Allah, domin masallaci ne nan ne inda salihan bayi suke hutawa, a nan muminai suke haɗuwa. Abu Idris al-Khawlani yake cewa al-masajidu majalisul kiram, kaga masallaci wajen zaman manyan mutane ne.
A masallaci ne, ya bayin Allah, ake samun wasu babban manya-manyan tarurruka na muminai, wanda a nan ne ake samun ‘yan uwantaka na imani. Musulmi zai haɗu da ɗan uwansa ya masallama da murmushi da fara'a, za ka ga cewa an samu fahimtar juna. A nan za a ɗaura aure, a nan za a sanar da mutuwa, a nan ne ake sanar da wasu abubuwa wanda su shafi musulmai, a nan ake koyan ilimi, a nan ake samun daraja kala-kala daga wajen abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake son su. Don haka ya bayin Allah, masallatai ɗakunan Allah ne, ba a yi su ba sai don ambatan Allah. Saboda haka wajibi ne a dinga ladabi a cikin masallaci, domin kayi ladabi a masallaci kamar kayi ladabi ne da Allah. Duk wanda zai magana a ciki a masallaci, kada ya magana sai ta alkhairi, kada ya wani aiki sai na alkhairi, kada ya wani abu sai abin da zai samu ladan lahira. Ya nisanci duk wani abu da yake na duniya ne, ciniki, siya da siyarwa, babu shi a cikin masallaci, domin Annabi ya hana wannan a cikin masallaci, ya hana a yi kasuwanci. Manzo Allah ya ce Allah ya kwashi albarkar wanda ya yi kasuwanci a cikin masallaci. Kada ya ba Allah, kar ka ba shi riba. Duk wanda yake sai da ciniki a cikin masallaci haramun ne. Saboda haka ballantana a ce kuma za a zauna a yi da wani ko a ci naman wani. Don haka mu yi ƙoƙari a daina ɗaga murya a masallaci, ballantana irin ƙyaƙyata dariya, ballantana su musu. Duk wa'annan bai dace ba a cikin masallaci, domin al'amari ne da manzo Allah ya hana, ya ja kunnen mu gabarin su. Nafa'ani Allahu wa iyyakum bi hadi kitabihi wa sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wassalatu wassalamu ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad, khair khalqihi wa safwatihi min bariyatihi. Bayan haka, ya bayin Allah, yana daga cikin manya-manyan ladabai a cikin masallaci, ladabi ne ma na kan gaba ga wanda ya shiga masallaci, wato yana nufin neman yarda Allah, to kada ya roƙi wani a cikin masallacin nan. Kar ka kira sunan wani in ba Allah ba. Ka zo neman taimako, kar ka kira sunan kowa. Kar ka taimi wani taimakon wani in ba na Allah ba, don ba zai amfanar da kai ba. Allah ne mai amfanarwa. Allah ne subhanahu wa ta'ala yake saurarar bayaninka da addu'arka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada." Ba a neman taimakon kowa a masallaci sai na Allah. Ba a neman daraja da ladan kowa in ba na Allah ba. Kar ka nemi biyan buƙata sai daga wajen Allah. Ya muminai, yana daga cikin abin da ake so, yana daga cikin daraja da kiyaye da kulawan masallaci shine a tsaftace shi, a cire duk wata ƙazanta a ciki, a sa masa turare. Duk wanda ya ga wata ƙazanta a masallaci, ya ƙoƙarin cire ta, domin kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Abdullahi dan Umar ya rawaito mana hadisi, yake cewa wata rana bainama annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli, wata rana annabi ya shigo ya tada sallah a masallaci, ra'a fi qiblatil masjid nukhama, sai manzo Allah ya ga wani yayi kaki ya tofa a gabas din masallaci, a jikin bangon masallaci, kamar yadda da muke samu ana sa kuttuni da mutane su ci goro, ka ji wani ya tofa. Za ka ga wasu masallatai musamman na da a cikin gari, za ka ga tofi irin na kakin goro a jikin masallaci. To irin wannan manzo Allah yi, annabi ya sallame, fa hakkaha bi yadihi, manzo Allah ya sa hannunsa ya kankare, hannunsa mai albarka ya goge wannan ƙazantar da aka yi, ya kankare. Fatagayyaza, aka ga ran annabi ya ɓaci. Ana gane fushin annabi dan annabi yana da wata jijiya a nan goshinsa, duk sanda ta burtike ta fito, to an taɓa Allah, an fusata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sai manzon Allah ya ce: "Inna ahadakum idha kana fi salah fa inna Allah hiyala wajhihi fala yatakhattamanna hiyala wajhihi fi salah." Manzon Allah yake cewa duk wanda ya tsaya cikin ku zai sallah, to ya sani cewa yana gaban Allah. Don haka bai dace kai tofi a gaban Allah ba. Ko yanzu kana magana da wani babban mutum naka, sirikinka ko wani shugaba ko wani abin nan, duk kakin da duk majinar da kake ji haɗe ta za ka yi, ba za ka fito da ita ba, don babu girmamawa. Ballantana Ubangiji subhanahu wa, to ka sani cewa kana masallaci, a gaban Allah kake, kar ka yi irin wannan abun. Qala al-imam Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya masa rahama, yake cewa, ya ce share masallaci Da cire ƙazanta daga ciki aiki ne mai daraja ya bayin Allah. Kar ka ƙyanƙyame shi, kar ka ƙi yi, ka nemi wannan ladan, domin an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da akwai wata baiwar Allah baka fata ce, wasu sun ce sunanta Ummu Mahjan, kamar da yake a ruwayar Anas, ruwayar Abu Huraira bai faɗi sunanta ba, cewa tana shara a masallaci. Masallacin manzo Allah kun san ba kafet ba ne, babu tabarma ma, babu tayil, babu ɗakin, rairayi ne kawai aka shimfiɗa. A kan rairayi annabi ke sallah. Ko shi liman ba shi da shimfiɗa, mu ne muke sa ka gani dai gashi ko ina kafet, amma masallacin Annabi rairayi ne. Shi sa aka samu kuma da aka rufa shi ba duk aka rufe shi ba. Wata ran aka yi ruwan sama sai aka ga manzo Allah ya dago bayan ya sallama, sai aka saboda rairayi ne ruwa ya jika shi, annabi akan rairayin ya sujada, annabi ya sallama ya juyo, sai aka ga alamar ƙasar rairayin da take goshinsa. Sai malamai suka fitar da fiƙihu mai yawa a nan, cewa idan kana sallah ka ɗora goshinka a sujada, ƙasar da ta kama goshinka to ba a goge ta sai an gama sallah. Amma kaga mu haka muke goge ta. Wani ma zai sujada ya ga ƙasa ce haka zai hannunsa ma cike shi zai, ko yana kyankyamin saboda ya sa fararen kaya ko sababbin, baya son ya ɗora hannunsa ga ƙasar nan, sai ka ga sai an kai. Ko yanzu wasu haka za su yi wannan sallar. To wannan baya da cikin ladabi. Annabi bai goge goshinsa ba har sai da ya gama sallah. Dan da ya juyo duk sai aka ga ƙasar sallah a goshinsa ta jike. To masallacin Annabi sai ya zama wannan baiwar Allah baka fata ce, ita take zuwa ta tsaftace masallacin, ta cire wato duk wani abu na ƙazanta, wani kara ne, wata leda ce, wani duk sai ta share. An gama sallah da isha'i duk sai ta share. Da safe ma haka. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai annabi ga baya ganin ta. Sai manzo Allah ce, ina baiwar Allah nan ne mai shara? Sai suka ce, ya Rasulullah, ai ta rasu, ta rasu, mun mata sallah mun binne ta. Annabi ce, halla azantumuni, me yasa ba gayan ba? Me yasa ba za ku gayan ba? Sai suka ce, sanda ta mutu kana bacci, ba ma son kuma mu tashe ka. Sai ya ce, dullu ne ala qabriha, mu je ku nuna mun kabarinta. Sahabbai suka tafi aka nuna. Annabi ya ce, ku sahu. Annabi ya mata sallah tana cikin kabarinta. Saboda daraja aiki, shara kawai take, share masallaci take. To ka samu ka zama mai samun masa a cikin bayan Allah salafus salih akwai wanda ake ce masa al-mujmir, yana cikin masu ruwayar hadisi. Shi abin da yake shi kuma turaren wuta yake zuwa ya sa a masallaci, saboda masallacin ya kanshi, kai da ka zo sallah ka ji daɗin yin wato ibada a ciki. Don haka ya bayan Allah sani dai zuwa masallaci darajarsa tana da yawa. Ka daina sallah a gida, ka daina bin sallah a waje, sai dai in masallaci ya cika. In masallaci ya cika to duk abin da ya tafi sunansa masallaci. Ka yi ƙoƙarin ka yi sallah, kar ka zama a kasuwa kamar yadda sallah take shan wahala a hannun 'yan kasuwa. Ka je Sabon Gari, ka je Kwari, ka ga yadda sallah ake gigita ta. Wani a kan teburinsa zai bi sallah, wani yana kantinsa. In masu kasuwanci suka zo ma za ka ji yana ɗan ɗaga musu hannu, ku za ka ta kenan. Kaga zancen sallah babu ita. Kuma ga wanda ya ɗaure musu gindi ladan, masallaci bai cika ba kuma yana ta ba su. Saboda haka ku zaman ku a wajen ku, haka yake cewa ku zauna zan gaya muku abin da aka yi. Wanda da ni da kai da su, kana bin sallah ta lasifika a cikin kanti ko a shago, ana ɗauke wuta, kai ka san sallar ka ta ɓaci. Wanda yake bidin ya san sallarsa ta ɓaci, dan ba zai jiyo ba, ko ba haka ba ne? To tun da ka yadda da wannan, kai ma ka san sallar ka bai ba yiwa tai ba. A zo masallaci dan ka samu imani, ka samu daraja, ka samu ɗaukaka. Manzala ya zo, sahabin manzala yake ba mu labari cewa manzala sallallahu alaihi wasallam ya fito muna suffa, muna Uqba dan Amir yake cewa manzala ya fito muna masallaci. A masallacinsa akwai wani abu da ake ce masa suffa, wata rumfa ce ta talakawa wanda suka zo Madina ba su da gida, sun baro iyayensu, sun baro matansu, sun baro dukiyarsu, sun baro garinsu, sun zo masallaci saboda manzon Allah. Manzon Allah sai ya yi musu wata rumfa, nan suke kwana a cikin masallacin manzon Allah. In aka yi sallar isha haka manzon Allah yake raba su, wane ɗauki mutum biyu, wane ɗauki mutum uku, iya ƙarfin ka sai annabi ya baka adadi, ce ku tafi gida su ci abinci, su ci abinci, annabi shi ma ya ebi wasu. Ku duba darajar manzon Allah, ba shi da kuɗin da zai ciyar da kowa, dan ba duniya ya zo tara ba.
Kuma dan kai ka samu lada. Sai ya kalli mala wale ce, ɗauki mutum uku, tafi da su gidanka su ci. Ya kalli ma'an sani, ya kalli alaji, ɗauki ka. Sai kowa ya ciyar, sai kuma su dawo masallaci, a nan kuma za su kwana. Daga cikinsu akwai Uqba ɗan Amir, yake cewa muna zo na manzo Allah, sai ya fito ya same mu a suffa, sai yake cewa waye a cikin ku yake son ya je Butahan ko ya je Al-Aqiq, wani guri ne da ake sayar da raƙuma, idan ya je za a bashi raƙuma manya-manya guda biyu masu tsada, kuma ta halal ba ta hanyar laifi ba. Suka ce, ya Rasulullah, kowa a cikinmu yana son haka. Sai ya ce, to duk wanda a cikinku ya tashi ya tafi masallaci don ya karanta Ƙur'ani ko don ya koyi ilimi, idan ya je ya koyo aya ɗaya ko aya biyu, to sun fi wannan raƙuman biyu. In ka karanta aya uku, sun fi raƙuma uku. In suka karanta aya huɗu, ta fi darajar wannan raƙuman guda huɗu. Iya adadin ayar da kai ya fi iya adadin raƙuma. A wannan lokacin babu abu mai tsada a wajen Laraba irin raƙumin annaka, wanda har yanzu akwai ta, jajayen raƙumin za ka same su riyal miliyan 1 a Saudiya, miliyan 1, kaga wajen miliyan 400 namu. To a baka adadin ayar da ka zo ka koya a masallaci, iya adadin raƙuman da za ka samu, kuma ayar darajar ladan ma'ana da falalar da ka samu ta ɗara wa'annan raƙuma. So aka masallaci ya bayan Allah, nan ne wajen da ya kamata ka to. Kuna ganin duk taku ɗaya za a baka lada, duk taku ɗaya, duk taku ɗaya a baka lada, duk taku ɗaya a ajiye kafa ka kuma kan kare ma zunubi. Ka daina sallah a gida, ka daina sallah a gida bawan Allah, ka dinga zuwa masallaci kana yi, domin sallah a gida mata aka san su da ita, sai dai kuma sallar nafila ce. Don haka ya bayin Allah, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala wanda yake da dama ya dinga gina masallaci. Baka da dama, ka zo abin da ake buƙata na masallaci, fanka ce ta lalace, ga wata can ba ta yi, ka sa wata ko ka gyara, ga wata ma ba ta yi, ka samu wannan ladan. Duk wanda ya sha iskan kana da shi. Baka da wannan, siyo Qur'ani ka kawo masallaci, duk wanda ya ɗauka ya karanta za ka samu lada, kana da rai ko ka mutu. Ka zo ka dinga sharan masallaci, ka zo ka sa turare a masallaci, a lasfika ta masallaci ta lalace ka gyara, ka ba da gudunmawa. In ba za ka duk iya wannan ba, neman taimako da ake na ₦1, ₦2, ka dinga sa naka, domin aikin da aka yi kana ciki, ladan da Allah yake bayarwa kana ciki. Yana daga cikin sadaqatul jariya. Duk wanda yake da kuɗi, zaka samu mutum yana da gidaje guda 50, 100, amma bai gina masallaci ɗaya ba, bai gina masallaci biyu ba, wanda wannan masallacin shine wanda zai samu a lahira. Wancan ya mutu magada zai bari, ba nasa ba ne, na magada ne, sai yadda ake da shi. Ba ka da tabbas ɗin lada. Saboda haka mai ƙoƙari ya bayan Allah gina masallaci, ko da ba za ka gina kai kadai ba, ka sa naka taimakon, ka sa naka gudunmawar, ka sa duk abin da za ka iya yi, ka zama cewa kana cikin waɗanda za su samu daraja. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mana yadda za mu, ko da ba za mu iya gina masallaci ba, ba mu ikon yadda za mu yi sahama. In ba za ka iya komai a ciki ba, ka zama masu zama a masallaci, karatu da zikiri da ambaton Allah da istighfari. Mu sani cewa a wannan wuni akwai lokaci da Allah yake amsa addu'a, mu ribace shi, shine bayan la'asar, kamar yadda wata ruwaya ta zo ta Abdullahi dan Abbas. Manzo Allah ya ce akwai wani lokaci haka, annabi ya ɗaga hannunsa, ɗan ƙanƙani ne, ranar Juma'a. Duk wanda aka dace bawa yana masallaci yana ambaton Allah, yana roƙon Allah bukatarsa, Allah zai biya masa bukatarsa. Manzo Allah ya ce amma ɗan ƙanƙani ne. Sai sahabbai suka ce wato shine daga bayan la'asar har zuwa rana ta haɗi. A ce bayan la'asar kana masallaci, duk bukatarka ka gaya wa Allah, za ka dace da wannan amsa. A yau Juma'a ake samunta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ka ba mu darajar wanda suke tsayawa ranar Juma'a. Allah dukkan bukatunmu Allah ka biya mana. Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah mun tuba, Allah ka karɓi tubanmu. Allah ka gafarta mana. Allah ka yi mana afuwa. Allah ka yi mana rangwami. Allah muna roƙonka rahmaka, muna neman tsari daga azabarka. Ya Ubangiji, muna tawassali da sunayenka kyawawa da siffofinka madaukaka. Muna tawassali da ƙaunar da muke maka ya Allah. Muna tawassali da ƙaunar da muke wa bawanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda ka haɗa mu a masallacin nan muke zami sallah, muka saurari khutba. Ya Allah, ka tattara mu a cikin ceton manzon Allah, ka sanya mu a cikin jannatul firdausil a'la. Allah.